Ƙungiyar Lauyoyi Musulmi ta ƙasa reshen jihar Kaduna, Mulan, ta buƙaci a gaggauta gudanar da bincike tare da hukunta masu hannu a harin da jirgin saman soji maras matuƙi ya kai a kan al'ummar Musulmi da suke gudanar da bikin Maulidi, wanda ya yi sanadin mutuwar da dama daga cikinsu tare da jikkata wasu da dama a ƙauyen Tudun Biri da ke ƙaramar hukumar Igabin jihar Kaduna. Shugaban ƙungiyar ta Mulan reshen jihar Kaduna, Barista Abbas Masanawa ne ya karanta buƙatar ƙungiyar ta Mulan ga manema labarai. Ya ce ƙungiyar ta lauyoyi Musulmi Mulan tana goyon bayan ɗaukan kowane irin mataki akan kawo ƙarshen ta'addanci a ƙasar nan. Ya ƙara da cewa suna da rahotannin daga 2014 zuwa 2023 rundunar sojin ta kashe kusan mutum 500 a wurare daban-daban da sunan kuskure, don haka akwai buƙatar gwamnatin tarayya ta ɗauki matakin hukunci ga duk wanda ya aikata wannan laifi, tun daga kan na baya-bayan nan har zuwa kan wanda suka faru a baya.
Mulan Kaduna support and commend the military in their quest to rid Nigeria of all criminal elements disturbing the peace of the country. The killing, however, of unarmed civilians is becoming one too many, with empirical data revealing that between 2014 and 2023, over 500 innocent civilian Nigerian lives have so far been lost in similar unfortunate and avoidable incidents.
Ya ƙara da cewa ƙungiyar lauyoyin ta buƙaci a yi binciken da zai tabbatar da yadda lamarin ya faru, a kuma hukunta duk mai hannu a lamarin, tare da biyan mutane diyyar rayuka da masu raunuka. Haka kuma duk wata asara da al'umman Tudun Biri suka yi ya kamata a biya su.
Full-scale investigation to unravel what actually happened that led to the callous loss of life of about 100 citizens of Nigeria. 2. Prosecution of any person or group of persons responsible. Payment of diya. 4. Restitution of property lost as a result of the bombing.
Sun kuma jajanta ma gwamnan jihar Kaduna, Sanata Uba Sani, da Mai Martaba Sarkin Zazzau, Ambasada Ahmad Nuhu Bamalli, da sauran iyaye da iyalan 'yan uwan waɗanda lamarin ya shafa. Ƙarshen rahoton kenan. Ibrahim Dattijo, JKD TV, daga Kaduna a Najeriya.